Wannan maganar na cewa gwamna ya yi alkawali na samar da tsaro a cikin awa 24 labarin 'yan adawa ne. Abin da ya ba da muhimmanci da shi ko da yana kamfen akan maganar tsaro. Kuma Allah ya sani, tun da aka yi zaɓen shi, kahin ma yau a ce an rantsar da shi, kwamitotan da yake ta naɗawa da maganganun da yake ta yi, ya za a yi a kawo ci gaba na wannan tsaron da yake damun al'ummar jihar Zamfara.
Amma Sani Rambo, me ya bambanta shi yadda sabon gwamna ke tunkarar matsalar tsaron nan da yadda tsohuwar gwamnati ta tunkari matsalar? Wasu suna cewa kamar babu bambanci, kawai jam'iyya ce aka sauya.
Su gwamnatocin da suka wuce, za ka ga ta hanyar kuɗaɗen da ake cirewa na tsaro a jihar Zamfara ba a sanin inda suke tafiya. Ta ma wannan kuɗaɗen da ake cirewa ake amfani da su ana sace-sacen kuɗaɗe, saboda suna dogaro da cewa ba a bincike da abin da ya shahi tsaro. Za ka ga an yi a ringizon kuɗaɗe a wajen, an cire su, ba a san inda suka yi ba.
Tunda yanzu ku 'yan jam'iyyar PDP kun ce babu inda sabon gwamnan ku ya taɓa cewa zai samar da tsaro a cikin sa'o'i 24. To a zuwa wa'adin wanne lokaci ne za ku ɗiba wa jama'ar jihar Zamfara domin samar musu da tsaro?
Wato in an ka ce maka mutum yana aiki, kuma yana aikin nan tsakani da Allah, kuma duk duniya har da su 'yan adawa jihar Zamfara sun san menene manufar Dr. Dauda akan jihar Zamfara. To magana a ce a kawo wa'adi, ai bai ma tashi ba. Allah ɗaya ne ya zai iya cewa zan baka wa'adi zuwa lokaci kaza, ya baka wa'adi zuwa lokaci kaza.
Shin me yasa ake zargin mambobinku da ku 'yan PDP da karya ka'ida har ku kutsa kai gidan mutum ku yi mishi abin da wani zai kira ƙwace?
To alhamdulillah, abin da nake so na sanar da kai a wannan magana, mu dai mun fito mun faɗa ma duniya cewa ya sace motoci a gidan gwamnati na Zamfara da yake Abuja, hatta da carpet da kayan toilet da komai sai da aka kwankwanci. Duk babu wata mota ɗaya da aka bari jihar Zamfara, motocin ofis ɗin gwamna da komai duka haka ya awon gaba da su. Mu masu bin doka da ka'ida ne. An rubuta ma hukuma ta 'yan sanda cewa ga almundahanar da suka yi, ga abin da suka yi. Har in an ce an je an ga an yi wani bincike a gidan tsohon gwamna, babu wani ɗan jam'iyya ko kuma wani saurayi da ya je wannan abu. A tambayi ita hukuma me ya kai ta je ta yi bincike.
Masu bibiyar mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da ku, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To a yau za mu shiga siyasar jihar Zamfara, inda ake ci gaba da samun cece-kuce a tsakanin magoya bayan tsohuwar gwamnati ta APC da kuma sabuwar gwamnati ta PDP. Inda a wannan lokaci muka samu bakuncin Sani Rambo, wanda mai shirya fina-finai ne a Kano. Yana dai goyon bayan sabon gwamna ne, wato Dr. Dauda Lawal Dare na PDP. A Sani Rambo, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka dai, Malam Zaharaddin.
To sai kuma mutumin da yake wato harka fim aka gan shi a siyasar jihar Zamfara, kana Kano gashi yanzu a Zamfara ka dawo kana siyasa, me ya faru?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya, Malam Zaharaddin. Ai ka san ita sana'a ba inda ba ta kai mutum. Ai asali na ni ɗan jihar Zamfara ne kuma indijin na garin Gusau. Harkar sana'a ita ta kai ni a jihar Kano har na zama shugaban ƙungiyar masu sai da fina-finai na Najeriya gaba ɗaya. Sannan kuma ko a Kano mun yi harkar siyasa ɗaya a Kano. Abin da ya sa a can baya abba a ji mu a siyasar jihar Zamfara ba, ko da yaushe muna duban menene quality wanda ya tsaya takara, ya yake, kuma muna kishin jihar mu, ko da yaushe muna ta ganin rubabbun shugabanni waɗanda ake kawo ma jiha, waɗanda ko da yaushe zuciyarmu tana so a kawo waɗanda za su kawo mana ci gaba a jihar Zamfara. To shi yasa a wancan lokacin muke siyasar ta jihar Kano. Lokacin da mai girma His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare ya anshi kira na ya hito takara a jihar Zamfara, muka duba muka ga kwalitin shi, muka ga alƙawalin da yamma jihar Zamfara da tunanin kishin jihar Zamfara da yake da irin abin da zai kawo. To sai duk muka aje abubuwan da muke yi, sai muka dawo gida jihar Zamfara, muka goya mashi baya, muka gaya ma talakawa manufofin shi da irin ci gaban da yake so ya kawo ma jihar mu da irin kishin da yake ma jihar mu. Ai in ka lura ba ni kaɗai ba ne, Akwai sabbin mutane waɗanda ba a saba ganin su a siyasar jihar Zamfara ba, suna da yawa, amma suka hito suka dawo, wasu ma suna Lagos, wasu kana suna ƙasashen waje, suka dawo gida suka zo suka goya ma Dr. Dauda Lawal goyon baya saboda ya samu ci gaba, saboda lalacewar da jihar mu ta yi, saboda a kawo mata ci gaba.
Haji Sani Rambo, yanzu tunda zaɓe ya wuce kuma a rantsar da sabuwar gwamnati, ka yi maganar cewa kuna goyon bayan jam'iyyar PDP shi sabon gwamna. To amma abin da ake zargin sabon gwamnan a siyasar jihar Zamfara ma tsakanin ku 'ya'yan jam'iyyar PDP ma ana ganin kamar shi sabon gwamnan yana ɗauko mutane da suke wajen jihar Zamfara yana son ya ba su mukami, yayin da 'yan asalin jihar Zamfara kuma yana nema ya kau da kai da gare su.
Wannan ai magana suka ce ta 'yan adawa, kuma maganar banza ce. Ko da yaushe in ka lura shi gwamna me za a yi a kawo ci gaba a jihar Zamfara. Sannan yanzu in ka lura wanda ya ɗauko mukaman shi ma da aka fara yi na nan kusa-kusa. In ka lura wanda aka ɗauko aka ba sakataren gwamnati, kowa ya san shi ɗan jihar Zamfara ne. Yanzu ka duba kwana-kwanan nan shekaran jiya ya naɗa kwamiti na aikin hajji. Alhaji Musa Mallaha shi aka ɗauko aka ba ciyaman na wannan kwamiti. Duk wanda yake ƙarƙashin wannan kwamitin da aka naɗa dukansu gaba ɗayansu 'yan jihar Zamfara ne. Wannan suratan 'yan adawa ne kuma ba za su iya hana abubuwan da yake na ƙoƙari ba. Mutanen da ake ganin suna biya ce waɗanda ba 'yan jiha ba ne, dama mutanen shi ne already a harkokin shi yana tare da su.
Idan kuma muka dubi irin ƙalubalen da shi sabon gwamna yake fuskanta, 'yan adawa suna cewa ya yi ma mutanen jihar Zamfara alkawarin samar da tsaro a cikin sa'o'i 24 da ya hau gwamna. To kuma suna cewa kamar ba ma ai kwana 7 ba ma aka fara kai harari. Shin me ya faru?
So ai wannan maganar na cewa gwamna ya yi alkawali na samar da tsaro a cikin awa 24 labarin 'yan adawa ne. Abin da ya ba da muhimmanci da shi ko da yana kamfen akan maganar tsaro. Kuma Allah ya sani tun da aka yi zaɓen shi, kahin ma yau a ce an rantsar da shi, kwamitotan da yake ta naɗawa da maganganun da yake ta yi, ya za a yi a kawo ci gaba na wannan tsaron da yake damun al'ummar jihar Zamfara. Shi ne mite-miten da yake ta yi, ko da aka rantsar da shi mite-miten da yake ta yi da shugabannin tsaro, sojoji, 'yan sanda da sauransu, ya za a yi a kawo ci gaba na jihar tsaro. Sannan kuma wannan abin da aka yi ba a yi sati ɗaya ba, ai ba jihar Zamfara ɗaya ba ne, duk inda ƙalubale na tsaro yake ana fuskantar irin wannan a kowane irin lokaci. Amma bi iznillahi ta'ala muna tabbatar muku da cewa shirye-shiryen da mai girma gwamna yake yi akan harkar tsaro da yanda abun nan ya dame shi, za a ga canji kuma za a ga kishin jihar Zamfara, kuma da iznillahi ta'ala za a samu tsaro cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma magana awa 24 wannan farfaganda ce ta 'yan adawa, shi ma ba zai yi wannan alkawali ba saboda an riga an san yanda aka haddasa wannan rashin tsaro tun a can baya a gwamnatocin da suka wuce. Kuma ka san gyara yana da wahala, ɓanna ita ce mai sauƙi.
To amma Sani Rambo, me ya bambanta shi yadda sabon gwamna ke tunkara matsalar tsaron nan da yadda tsohuwar gwamnati ta tunkari matsalar? Wasu suna cewa kamar babu bambanci, kawai jam'iyya ce aka sauya.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar da kan manza Zahraddeen. Wato ala kulli halin su gwamnatocin da suka wuce, za ka ga ta hanyar kuɗaɗen da ake cirewa na tsaro a jihar Zamfara ba a sanin inda suke tafiya. Ta ma wannan kuɗaɗen da ake cirewa ake amfani da su ana sace-sacen kuɗaɗe saboda suna dogaro da cewa ba a bincike da abin da ya shahi tsaro. Za ka ga an yi a ringizon kuɗaɗe a wajen an cire su ba a san inda suka yi ba. To wannan wani ma sirri ne wanda bai kamata ma a ce na kawo shi a nan midiya ba, amma don mutane su sani ya kamata na haɗi. Tun kahin mai girma gwamna a ce yau ya zama gwamna, ko kuma bayan a ce ya zama gwamna, yake ƙoƙari ta yanda za a yi ya taimaka da kuɗaɗen shi ta hanyar da za a samar ma mutanen da rashin tsaro suka samu matsala, ta yanda za a ba su tallafi, da yanda su kansu shugabannin tsaro in suna buƙatar wani abu ba su da, zai ba da tallafi cikin aljihun shi domin a samu a yi wannan abun, domin a samu mu al'ummar jihar Zamfara da tsaro. To yanzu da a ce yana gwamna, ba kuɗaɗen nan yake jira ya sata ba, duk abin da aka hitan mu da tsaro zai ba da shi 100%, kuma zai ba ma'aikatan tsaro goyon baya domin su tafi su tabbatar da cewa an samar da tsaro ƙauyuka da biranen jihar Zamfara. Shine tanadin shi, shine abin da ya yi.
'Yan adawa suna cewa kun yi yaƙin neman zaɓe da rashin tsaro. To yanzu kuma gashi ku ne kuke mulkin jihar Zamfara a jam'iyyar PDP, abin nauyin na iya muku yawa. Shin ya za ku tunkari wannan ƙalubale?
Alhamdulillah, ai ba wani nauyin da na'am, ba wani nauyin da zai yi yawa. Saboda ai tun lokacin da aka zauna da shi yana da blueprint nashi wanda yake tunanin zai tunkari wannan matsalar tsaro ɗin da shi a jihar Zamfara. Ba waɗanda suke ansa ba ne a ka, tunda wani bai ma shirya ma takarar gwamnan ba, ya hito ne an tsaye da shi yana tunanin in fatin su ya bashi kuɗin kamfen, ya samu kuɗin kamfen da ya tsira da su, sai aka ce ga kotu ta zo ta rushe ta bashi. Babu wani abin da ya shirya ma a harkar tsaro, haka ya karɓa ya zo yana ta ba ɓarayi kuɗi wai za a yi sulhu. To shi kuma wannan ya leƙa, ya leƙa, ya gani, ya ga menene matsalar tsaro, an zauna an tsara an hitar da shi, sannan kuma yana tare da intelligent waɗanda suka san tsaro na duniya gaba ɗaya, waɗanda suke ba da shawarwari akan tsaro. Wato ina tabbatar maka da cewa Zaharaddin, wannan rashin tsaron da ake fama da shi a jihar Zamfara, bi iznillahi ta'ala za a samu sauƙin shi, kuma before ma a yi shekara 4 ta Dauda Lawal Dare, da izinin Allah za ka ga sauƙin da aka samu. Za mu dawo wannan gidan mu yi hira da kai in tabbatar maka da wannan maganar da na faɗi ta rashin tsaro. Insha Allahu nan ba da jimawa ba za ka ga ci gaba.
Dama abin da nake son in tambaye ka shine, tunda yanzu ku 'yan jam'iyyar PDP kun ce babu inda sabon gwamnan ku ya taɓa cewa zai samar da tsaro a cikin sa'o'i 24. To a zuwa wa'adin wanne lokaci ne za ku ɗiba wa jama'ar jihar Zamfara domin samar musu da tsaro?
Wato in an ka ce maka mutum yana aiki, kuma yana aikin nan tsakani da Allah, kuma duk duniya har da su 'yan adawa jihar Zamfara sun san menene manufar da ta Dauda akan jihar Zamfara. To magana a ce a kawo wa'adi, ai bai ma tashi ba. Allah ɗaya ne ya zai iya cewa zan baka wa'adi zuwa lokaci kaza, ya baka wa'adi zuwa lokaci kaza. Maganar wa'adi ai wannan kuskure ne, sannan kuma ba za mu ɗauki irin kuskuren da gwamnatocin baya suka yi ba mu ɗauko shi mu kawo yanzu. Amma ina tabbatar maka da cewa duk wanda zai aiki tsakani da Allah, sannan kuma Allah ya ga zuciya ta yi, Allah shine zai taimake shi, za a samar da tsaro. Saboda yanzu abubuwan da ake ta samu na sirruka da abubuwa da ƙulle-ƙullen da aka yi a jihar Zamfara da kuɗaɗen da aka sace ta wajen tsaro yana ɗaukar hanyar gyara, kuma bi iznillahi ta'ala nan da ɗan lokaci kaɗan insha Allahu za ku ga abin da zai faru. Amma maganar wa'adi bai taso ba, Malam Zaharaddin, ku dai jira ku ga aiki a aikace insha Allah.
To wani abu da yake fitowa, labarin da ke fitowa da ɗumi-ɗumi daga jihar Zamfara ɗin shine cewa ba da jimawa ba mutanen ku 'yan PDP sun afka gidan tsohon gwamna Matawalle, sun kwashi motoci da suke zargin motocin nan ne guda 17 da suka ce tsohon gwamna ya tafi da su. Shin me yasa ake zargin mambobinku da ku 'yan PDP da karya ka'ida har ku kutsa kai gidan mutum ku yi mishi abin da wani zai kira ƙwace?
To alhamdulillah, abin da nake so na sanar da kai a wannan magana, mu dai mun fito mun faɗa ma duniya cewa ya sace motoci a gidan gwamnati na Zamfara da yake Abuja, hatta da carpet da kayan toilet da komai sai da aka kwankwanci. Duk babu wata mota ɗaya da aka bari jihar Zamfara, motocin ofis ɗin gwamna da komai duka haka ya awon gaba da su. Mu masu bin doka da ka'ida ne. An rubuta ma hukuma ta 'yan sanda cewa ga almundahanar da suka yi, ga abin da suka yi. Har in an ce an je an ga an yi wani bincike a gidan tsohon gwamna, babu wani ɗan jam'iyya ko kuma wani saurayi da ya je wannan abu. A tambayi ita hukuma me ya kai ta je ta yi bincike. Ita ce take da hurumin ansa wannan tambaya. Amma memba na ɗaya na PDP ko wani wanda yake kusa da mai girma gwamna, babu wani wanda ya je gidan tsohon gwamna ya yi wani bincike. In an gani, 'yan sanda ne su ne suka je suka yi bincike akan ana tuhumar shi da kayayyakin da ya ɗauka waɗanda ba haƙƙin shi ba, ba haƙƙin mallaka ta ba, dukiya ce ta jihar Zamfara ya ɗauka, kuma hukuma tana da iko ta je ta yi bincike a gidan kowane ne.
Sani Rambo, ɗan jihar Zamfara da ya suna a jihar Kano wuraren wato harkar fina-finai, DW Hausa tana maka godiya sosai da ka kasance tare da mu.
To ina godiya sosai, Malam Zaharaddin.